Tabaraka wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu bayan satuttuka da yawa. Bayan satuttuka da yawa muna gidajenmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana wannan musiba. Ana buƙatar mutane su ɗan nisanci juna haka, a ɗan nan nesa haka. Bayan haka, ‘yan uwa, kamar yadda muka ji huɗuba ta tattauna akan wannan annoba da kuma matsayin mutane daban-daban dangane da ita, da matsayin da yake shine na daidai da kuma wanda yake na kuskure, da kuma mafita da musulmi insha Allah idan ya bi zai samu mafita daga wannan abun, ko ma me ya faru, ko da abun ya kama shi ya mutu a cikinsa, baya da asara, ya yi shahada. In ta kama shi ya warke, ya samu kafara zunubai. In Allah ya tsare shi kuma, alhamdulillah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kan waɗanda suka rasu, waɗanda suke da rashin lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda ba su kamu kuma Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Muna fata da Allah za a saurari waɗannan sanarwan. We have important announcements to make as regard to the conditions of reopening of mosques in the FCT. The Committee of FCT Imams was given a document containing not less than 24 conditions. Some of the conditions are specific to the mosque management. Some are general to every worshipper coming to a mosque in order to observe either Jumu'ah prayer or Khams Salawat. So some of those conditions are as follows. Even before mentioning them, we would like to appreciate and thank all of you for cooperating with our staff who were stationed in the gate to ensure that hands washing, putting on mask, and taking of temperature were done. We thank you very much for this cooperation. May Allah reward all with the best of his reward. And it is just a matter of exercising patience. By the grace of Allah, it will be over. May Allah the Most High save us. Number one, the issue of washing of hands with soap and water at the entrance gate. Number two, taking of worshippers' temperature at the gate. Number three, ensuring the usage of a face mask. Number four, decontamination of the mosque premises. This one is a speak to the mosque management. Then shampooing of the carpets after conducting of the prayer. Then Friday mosque on Jumu'ah should be open 20 minutes before prayer and be closed 20 minutes after Salat. That's why we want to apologize for those of you who came early. They remain hanging until the time stipulated. That was when the mosque was open. Then running water at the ablution points for those who are using tap to perform their ablution. So in view of the condition of opening mosque before 20 minutes before and closing 20 minutes after, we are hereby adjusting the time of our Jumu'ah prayer as follows. 12:40, meaning 20 minutes to 1, will be the time when the gates of the center are going to be open and the doors of the mosque will be open, inshallah. 12:40. Then from 1 to 1:20, the khutbah and the prayer will be performed and will be finished, inshallah. Then from 1:20 to 1:40, the mosque will be closed and also the gates of the center will be closed. All these are part of the conditions that have been given to us, and inshallah we can be able to comply with them. In the case of Khamsu Salawat, we are also going to be conducting Khamsu Salawat as usual, inshallah. The opening time will be 15 minutes before Adhan. Then closing time will be 10 minutes after the prayer, except for Maghrib. In the case of Maghrib, it's 15 minutes also before Adhan and 10 minutes after termination of Isha prayer. So there will be no closing of mosque between Maghrib and Isha. So therefore, those who normally sit down in the mosque for some adhkar are expected to distance themselves. So the issue of distancing when performing prayer, then worshippers are encouraged to come with their prayer mats.
You are encouraged to come with your prayer mats. And due to one of the conditions also in that document, sometimes for those of you who will be praying, observing their Khams Salawat with us, sometimes we may be observing our Khams Salawat outside using mats, so that it will not be so heavy on us to decontaminate at the end of every prayer. As of Jumu'ah prayer, we will be observing it in the mosque, inshallah, and thereafter it will be, decontamination will be made, inshallah. So with these points that have been mentioned, we have a special appeal to make. Number one, we are soliciting for your cooperation because all these things are newly introduced. Without cooperation, there is no way they can be implemented. Then number two, we are also appealing to you that you should be coming with a polythene bag whereby you put your shoes inside and then you keep them maybe by the door or on the place meant for keeping of the shoes. Then lastly, we are also soliciting for your financial assistance because of the cost involved in implementing some of the conditions attached with the opening of the mosques as far as the Jumu'ah prayers are concerned. We thank you very much. May Allah the Most High reward all with the best of His reward. Waɗannan sharuɗa kamar yadda muka ambata, sharuɗa ne wanda hukumar babban birnin tarayya ta shata ma limamai, kuma lallai ne a tabbatar da cewa an ɗauki mataki wajen gudanar da waɗannan sharuɗa. Wasu daga cikin sharuɗan sun keɓanci hukumar masallaci, wasu kuma sun shafi al'umma gabaki ɗaya. To ga kaɗan daga cikinsu: buƙatar wanke hannuwa kafin shigowa a ƙofar wannan santa, sannan ɗaukan ma'aunin, yin amfani da ma'aunin zafi, ma'ana thermometer, domin ɗaukar ma'aunin jikin mutum na zafi a ga ko nawa ne. Idan ya yi high, idan ya yi sama, to akwai buƙata a ba shawara sai ya tafi gida ya sallansa, domin la'alla ko akwai wani abin nan ciwo tare da shi. Sa'an nan buƙatuwar yin amfani da takunkumi wanda mutum zai rufe hancinsa da bakinsa. Sannan akwai buƙatar tsaftace masallaci da kuma zagayensa, harabarsa kafin sallah. Bayan an gama sallah kuma kafet na masallaci wanda aka amfani da ita aka zauna aka yi sallah, ita ma a sake tsaftace ta. Wannan kun ga ya shafi hukumar masallaci. Bayan haka, ka'idar sallar Juma'a, buɗe masallaci minti 20 kafin a tayar da sallah, kafin kiran sallah, sannan a rufe minti 20 bayan kiran sallah, bayan gama sallah. Wannan ya sanya muka ɗan sake tsarin gudanar da sallar Juma'a a wannan masallacin kamar haka. Buɗe masallaci ko kuma gate ɗin masallaci za a riƙa buɗewa 1 saura minti 20, sa'an nan a lokacin ne za a yi kiran sallah na ɗaya. Sannan daga ƙarfe 1 zuwa 1:20 da huɗuba da sallah insha Allah za a ƙare su. Daga 1:20 zuwa 1:40 za a rufe masallaci da ƙofofin abin nan santa insha Allah. Sa'an nan dangane da salloli waɗanda suka shafi salloli biyar, domin daga yanzu insha Allah za a ci gaba da salloli biyar, shi ma akwai ƙa'ida na kasancewa an tsaftace bayan kowace sallah, wanda yake wannan sharaɗi ne wanda zai mana nauyi. Wannan ya sanya wani lokacin za ku ga cewa sallolinmu na khamsu salawat zai yi ya zama cewa mun shimfiɗa tabarma a waje an gudanar da su, in ba magarba da isha ba, ko kuma idan ana ruwa, wannan zai wajabta mana sai mun shigo masallaci. Dangane da salloli kuma na khamsu salawat, sharaɗin shine buɗe masallaci minti 15 kafin kiran sallah, sa'an nan a rufe minti 10 bayan an ƙara sallah. Magariba da isha shi ma minti 15 kafin kiran sallah, sannan minti 10 bayan an ƙare sallar isha. Ma'ana tsakanin magariba da isha ba za a rufe masallaci ba. Sa'an nan waɗanda suke zama a masallaci tsakanin magariba da isha ba a hana ba, amma ana buƙatan su ɗan wawwaru yanda wajen inda za su zauna. Bayan haka kuma akwai buƙatar wato masu zuwa masallaci su riƙa zuwa da abin sallansu, ko da a masallaci ne sai su shimfiɗa akan darduma masallaci, in an gama sallah su ɗauke kafin ɗinsu su tafi gida. To akan haka muke roƙo Ga al'umma gabaki ɗaya, bayan yabo da godiya akan haɗin kai da aka ba mu, na farko muna ƙara neman haɗin kanku wajen ɗabbaka waɗannan dokoki saboda baƙi ne kuma wasu suna da wahala. Na biyu, masu zuwa masallaci ana buƙatar don Allah a rinka zuwa da leda wanda mutum zai sanya takalmansa a ciki ya kulle ya ɗora akan inda ake ajiyewa ko kuma a window abin nan gwargwadon, domin dai a tabbatar da cewa tsafta ta tabbata. Sa'an nan kuma a sanadiyan waɗannan sharuɗa ne wasu waɗanda suke buƙatar kuɗaɗe kuma ba ƙananan kuɗaɗe ba, muna neman agaji na al'umma domin tabbatar da cewa insha Allahu mun gudanar da waɗannan ko kuma mun ɗabbaka waɗannan ƙa'idoji. Sa'an nan da ƙarshe mu yawaita addu'a yadda Allah maɗaukin sarki ya sanya aka kulle mu yanzu aka buɗe, bi iznillahi ba za a ƙara kulle mu ba har abada. Allah ta'ala ya mana dacewa, Allah ya karɓa, Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.